Lokacin yana sa hannun shi a ƙirjina, sai yana sa hannun shi a cikin pants.
Yadda nata nau'in cin zarafin ya kasance kenan bayan kwashe tsawon lokaci ba ta iya barci, kasancewar halin da take shiga a duk lokacin da ta yi yunƙurin yin barcin. Mun kira ta da suna Kyauta tare da canza mata murya da kuma ƙin bayyana fuskarta bisa wasu dalilai. Shekaru fiye da 10 da Kyauta ta kwashe tana fama da takaicin cin zarafi. Wani lamari da ya kasance yana ci mata tuwo a ƙwarya tun bayan da ta jima tana fama da raɗaɗin faɗawa hannun wasu ɓata gari da suka fara kai tunaninta inda lokacin hakan bai yi ba. Rayuwar Kyauta ta fara shiga kunci ne tun bayan kasancewar mahaifinta yana aiki a wata jihar ne, da kuma hakan ya zo daidai da rashin lafiyar mahaifiyarta.
Lokacin mu kaɗai ne a gida, sisters na suna school, babana yana aiki in a different state, mamana lokacin kuma bata da lafiya. So yana zuwa once in a while ya duba mu, yana kawo mana gifts. Sai ya fara kawo mun biros da rubber bands. Sai ya amfani da wancan opportunity ɗin ya fara tattaɓa ni.
Da jimawa dai masu rajin kare cin zarafin 'ya'ya mata da ƙananan yara ke ta kira da ƙarin hasken cewa masu cin zarafin ba su cika kasancewa bare ba, yawancinsu waɗanda aka sani ne kuma su ke amfani da damar wajen aikata akuyanci.
Kuma ka san cin zarafi baya faruwa da bare, sai dai da wanda suke kusa da kai, ko abokin babanka, ko kuma kawunka, ko kuma wani cousin ɗinka wanda kuna nan kusantaka sosai, wanda ba za ta yin tunani ba. To irin wayannan cin zarafin yana nan yana gudana da yawa, mutane ba sa fitowa su yi magana.
Duk da dai a baya kafin fitowa ƙarara don bayyana wa duniya halin da take ciki, ta yi yunƙurin kashe kanta, ko da yake ba mutum ɗaya ba ne kaɗai wanda ke aikata ɓarnar a wajenta.
Ba yanda zan yi lokacin, kawai abun ya min yawa, ba wanda na faɗa ma a iyalina, sai kawai kullum kuka kuka ɗin yana min kamar yana son kashe kaina. Ba wai wani barazana ba, amma kawai ya gaya min in yi shiru kada in gaya ma kowa. Ka san ba shi kaɗai ya yi ba, wanda suka yi kafin shi sun yi threatening na. So shi ba sai da threat ɗin ba, kawai don tsoron abubuwan da sauran mutanen suka gaya mun na yi shiru.
Babban kiraye-kirayen da ƙungiyoyi masu zaman kansu da gwamnatoci ke yi dai shine a shelanta domin ɗaukar matakan da suka dace.
To ai in ya faru, rashin reporting din shine yake kawo wannan. Duk lokacin da irin wannan abun ya faru, kar a riƙe shi a ɓoye a ce yarinyar sunanta zai ɓace. A je a yi reporting dai saboda ta samu lafiya, kuma a kare ta daga samun su ciki da sauransu.
Za dai a iya cewa irin wannan kiraye-kirayen ne ya zaburar da Kyauta bayan da ta girma ta ga dacewar shelanta yadda nata cin zarafin ya kasance.
Na san kuma a Maiduguri, a arewa ma mutane ba sa cika magana irin wannan abubuwan haka, mutane suna rikewa cikin zuciyarsu yanda ni bana iya bacci, other people ma ba sa iya bacci, kawai kunya da shame za su yi shiru da tsoro.
To koya su waɗanda ke waɗannan kiraye-kirayen ke ganin wannan matakin na Kyauta?
Fitowanta ta yi magana ya sa ta ta zama jaruma, ita jaruma ce, domin haka nan zai sa wayansu ma da wannan irin abin ya faru za su fito su ma su yi magana.
Akwai da yawa daga cikin mata masu shekaru irin na Kyauta ko kuma ƙasa da nata da suke fama da takaicin irin wannan cin zarafin da a yanzu ƙungiyoyi suka tsaya mata bayan da ta shelanta.
Idan ta gani an ɗauki mata fansan abin da aka yi mata, zai kwantar mata da hankali, za ta manta duk wannan irin ciwon tabuwan hankali da har ya sa ta da har ta rubuta cewa gara ta kashe kanta da nemi kisa, zai taimake ta. Ana kira shi healing process a turanci. Ta samu trauma sosai, so a haka ɗin an samu fansa, hukunci, an ɗauki hukunci a kan shi, zai kwantar mata da hankali, za ta manta da shi.
A Najeriya dai matsalar fyaɗe na ƙara ta'azzara duk da matakan da hukumomi ke ikirarin ɗauka domin tunkarar matsalar. Akan hakan ne dai yasa ƙungiyoyin kare haƙƙin mata da ƙananan yara suka ƙara matsa ƙaimi a kokawar da suke yi. Matsalar fyaɗe dai na ci gaba da yaɗuwa, inda kusan a kowace rana ta Allah akan bankaɗo mutanen da ke yi wa matan aure da 'yan mata, ciki har da yara ƙanana da ma ƙananan yara maza fyaɗe. Daga Maidugurin jihar Borno, Lawali Ibrahim,